Lanahdiyannahum subulana. Allah ce wallahi za mu nusar da su ta inda hanyoyin mu suke. In kaga ba a nusar da kai hanya ba, Allah ce baka nemi ta inda hanyar yake bane. Fa yajibu al-hifz ala al-waqti. Malam yace wajibi ne mutum ya kiyaye lokacinsa. Fa inna ahamma ra'as malil mu'min, mafi muhimmancin jarin mu'mini da Allah ya bashi, gonarsa, ofis ɗinsa, shagonsa, lafiyarsa, mafi girman jari da Allah ya ba wa mu'mini fi hadhihi dunya, a nan duniya, huwa waqtuhu, shine lokacin da Allah ya bashi. Ofis ma a cikin wannan jarin yake gudana, shagon kama a cikin wannan jarin yake gudana, duk abin da za ka yi a rayuwa a cikin wannan jari da Allah ya baka yake gudana. Mafi girman jari da Allah ya ba wa mu'mini shine lokacinsa, allazi yazra'u fihi lid-daril akhirah, wadda a cikin wannan jarin zai yi shuka don gidan kiyamarsa. Waɗannan shekaru 30 da aka baka, shekaru 40 da aka baka, shekaru 50 da aka baka, shekaru 60 ko 70 ko 100 da aka baka, a cikinsu aka ce kai shuka da za ka girba ranar gobe. Duk abin da za ka je a lahira, mai kyau ko mai muni, in da a biya ka sai an gaya maka a duniya ka yi shi. Babu sabon aiki da za ka samu a lahira, mai kyau ko mai muni. Duk abin da aka maka lissafi, alkhairi ne ko sharri ne, za a gaya maka a duniya ka shuko shi, yanzu kuma ka zo ka girbe shi a kiyamarka. Saboda haka lokacinka shine dama da Allah ya baka mafi girma a duk cikin dama da Allah ya baka. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iktanim kamsan qabla kamsin. Annabi ya ce ka ganimanta, ka ribaci waɗansu ababa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu abubuwa biyar su cin maka, in ji manzon Allah. Hayataka qabla mautika, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta cin maka. Duk daren dadewa akwai ran da za ta cin maka. Wasi hataka qabla sakamika, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Wa faragaka qabla shughlik, ka ribaci raran lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka. Kar a ce kana da wani awa ɗaya na banza wadda za a zauna a wani majalisi a kashe shi a banza. Idan ka samu wannan awa ɗayan, malai ce ka ribace shi, akwai lokacin da ba za ka samu wannan lokacin. Jama'a kun fahimta? Yanzu kana da lokacin tafiya bodi a secondary school ne? Ya wuce. Yanzu in ka tafi kai sati ɗaya sai a bi ka. To ka je ka zauna tun lokacin abin da za su addabe kan ba su zo maka ba. Annabi ya ce ka ribaci raran lokaci da kake da shi kafin shagulgulla su zo su addabe ka. Wa shababaka qabla haramik. Annabi ya ce ka ribaci ƙuruciyarka kafin girma ya cin maka, kafin tsufa ya cin maka. Wa ginaka qabla faqri, ka ribaci wadatarka kafin rashi ya zo maka. Duk lokacin da kake da wadata, duk wani aikin alkhairi da ya taso, ka yi ƙoƙari ka yi. Ta iya yiwuwa wannan abin da ka samu dama a kansa shine daman ka na ƙarshe a rayuwa. Ka yi ƙoƙari duk lokacin da ka samu wadata, ka yi alkhairin da zai tare maka gaba. Kar ka ce sai wani lokaci, domin ta iya yiwuwa lokacin ya zo baka da halin yi. Rawahul Hakim wa sahahahu al-Albani. Wa in kunta akil muslim, mala yace dan uwa musulmi, idan ka kasance to hafiz ala malika, kana kiyaye kuɗinka, wa taktasib fi sarfihi, sannan kana taka tsantsan wajen sarrafa kuɗinka, baka so su tafi a banza. Idan yara suka kawo bil na makaranta, sai ka bincika ka tabbatar kafin ka bayar. Wannan ba duk kana taka tsantsan da dukiyarka ba. Fa innal waqta kal mali, mala yace to lokacinka kamar kuɗi yake. Kilahuma yajibul hirsu alaihi, duka biyu wajibi ne ka ba da kiyayewa da kula a kansu. Yadda kake ba dukiyarka ka kula, ka dinga ba ma lokacinka kula. Yadda da gangan ba za ka sake 50,000 ɗinka ba, kar ka yadda da gangan Ka sake minti 50 ɗinka. Wallahi minti 50 ɗin nan sun fi 50,000 amfani a gunka. Wallahi minti 50 sun fi 50,000 amfani a gunka. Walaktisad kilahuma yajibu alhirsu alaihi wal iktisadu fi infaqihi wa tadbiri amrihi, da kuma takaituwa da kuma kula wajen kashe lokacin da kuma kula da yadda za a sarrafa waɗannan al'amura baki ɗaya. Wa in kana mal yumkinu jam'uhu, malai ce duk da cewa shi kuɗi yakan yiwu a tara su, ka je ka yi asusu, ka zo ka sa 500, gobe ka sa 100, jibi ka sa 50, wataran har su kai naira 10,000. Malam ya ce kuɗi akan iya tara su, wadda kuma kuɗi ana iya ajiye su. Ka ajiye 50,000 sai bayan wata guda ka zo ka taɓa su. Watan miyatuhu, kuma kuɗi ana iya haɓakar da su, 10,000 a iya mai da su 20,000. Fa innal waqta aksu zalika, amma lokaci shi kishiyan haka ne, shi ba a taɓa tara lokaci ba, kullum raguwa yake. Shi lokaci ba a taɓa ajiye shi ba, raguwa yake. Ko bacci kake raguwa yake, ka taɓa shi baka taɓa shi ba raguwa yake. Kana bacci yana raguwa, kana tuka mota yana raguwa, kana shan ruwa yana raguwa, kana cin abinci yana raguwa. Kuɗi sai ka kashe su ragu. Jama'a kuna fahimta? Shi kuɗi ana iya zuwa a ajiye shi, a bashi lokacin da za a taɓa. To idan shekaru 50 Allah ya baka su, babu dama ka ajiye ka ce sai lokaci kaza in fara taɓa su. Ko bacci kake kana taɓa su ne, ko bacci kake kana taɓa su ne. Malam ya ce kuɗi ana iya ajiye su, lokaci baya ajiye. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? Kuɗi ana iya haɓakar da shi daga 10,000 ya zama 20,000, daga 100,000 ya zama 120,000. Shekaru ba sa iya ƙarawa akan shekara 50 su zama 51, sai dai su zama 49, sai dai su zama 48. Shekara 10 ba zai taɓa ƙara shekara 10 da kwana ɗaya ba. Malai ce fa innal waqta aksu zalik, shi lokaci kishiyan haka ne. Faris ala waqtika, malam ya ce kai kwaɗayi ka kiyaye lokacinka, wa amal li akhiratika, kayi ƙoƙari kayi aiki don lahiranka, kama amaraka rabbuka, kamar yadda Ubangijinka ya umarce ka. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljanu da mutane ba sai dan su bauta mini. To kayi ƙoƙari ka amfani wannan rayuwar ta hanyar bautawa mahaliccinka. Az-Zariyat. Wa qala al-Imam an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce wa hadha sarihun, ai wannan aya ta yi bayani ne a fili bi annahum khuliqu lil ibada, cewa bayi an halicce su ne don ibada. Fa haqqa alaihimul i'tina'u bima khuliqu lahu, to wajibi ne akan su kula da abin da aka halicce su don shi. Wal iradu an huzuzi dunya bi zahada, da kuma kauda kai daga more rayuwar duniya daban-daban ta hanyar taka tsantsan da duniya. Wanda ya ce a duniya daɗi yake so ya ji, to galibi wahala yake sha a duniya ma. A duniya ma wahala yake sha. Malam ya ce wal i'rab, mutane bayi su mai da hankali su kau da kai an huzuzi duniya, daga rabauce-rabaucen rayuwar duniya, bizahada, ta hanyar taka tsantsan, abi a hankali yan uwa, abi a hankali. Fa innaha daru nafadin, ita duniya gidan ƙarau ne, gidan ƙarewa ce. La mahalla ikhlat, ba wajen dawwama ba ne. Wa markabu ubur, abin hawa ne wadda ake ƙetara da shi. Markabu ubur shine kamar kwale-kwale. Zaka je wani ƙauye ko wani gari ka shiga kwale-kwale a haye da kai, to shi kwale-kwalen ya zama markabu ubur, abin da zaka hawa a ƙetara. Yanzu ai manufar mutane su je su yi aikin haji, to jirgin saman markabu ubur. Ko bacci kake idan an isa ka tashi, in ma baka tashi ba da a tashe ka. Allahu akbar. Malai ce haka duniya take. Idan aka zo inda zaka sauka, ba a tunanin canyanka bai bushe bushe ba, ba a tunanin ƴaƴanka ba su dawo ba, ba a tunanin a kasuwa kake baka koma gida ba.
Ba a tunanin a ofis kake baka isa gida ba, ba a tunanin a bakin hanya kake, ba a tunanin baka isa wajen 'yan uwanka ba. Idan bacci kake ba a jira sai ka tashi. Malai ce duniya haka take. La manzila hubur, ba wai waje ne na walawa da ɗanawa ba. A duniya babu wajen ɗanawa. Jama'a muna ji? Duniya tafiya ce ta same mu zuwa ga Allah mahaliccinmu. Duniyar kamar wata kwale-kwale ce da aka kwashe mu, kuma za ta kai mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kullum ba ta lodin da ya kasa ƙasa da mutum 50,000 ta kai su ta. Duk rana, duk rana takan kai aƙalla mutum 50,000. Duk daren daɗewa akwai ran da za a yi lodi da kai. Markab ubur abin hawa ne da ake lodin mutane daga nan ake kai su wani waje. Kullum duniya takan yi lodin aƙalla mutum 50,000 ta kai su ta ajiye, gobe ta zo ta sake lodi.